Bita, ma'ana tana ba da gudunmuwan bita ɓangaren mata, tunda a cikin alhazai ana samun maza, ana samun wa mata. Ita ce Allah ya ma mahaifinta rasuwa. To sai ya zama daga wurin bita ɗin muka, bayan mun tashi ko na gama nawa karatun, sai aka yi delegation, wato aka fitar da wasu tawaga kamar mota uku, duk da tawa huɗu kenan. Muka baro can riga cikin, muka zo cikin gari wajen Katsina gidan mahaifin nata domin a yi musu ta'aziyya na rasuwan shiwa mahaifin. Wannan na daga cikin abin da ya tsaida ni, tunda tafiya ce ta jama'a kuma abokiyar aiki ce. Abu na biyu, mun kamo hanyar fitowa sai ga sanarwar rasuwan Hajiya Ramatu Mai Sarari Cancangi, ainihin wato matar Alhaji Ahmadu Cancangi, wanda masallacin Juma'a sabo wanda nake malimanci na Juma'a, ita ce ta ba da wannan filin masallacin. Ita ta ba da filin masallacin shekara 25 da ya wuce don a gina masallacin Juma'a. Allah bai ba da ikon a gina masallacin Juma'a mutum shekara 25, sai a wannan karan aka gina. Kuma kafin ta bar duniya Allah ya bata iko ta zo masallacin ta gan shi a gine, mun gaisa har ta wata walima a wurin. Sannan bayan an yi haka aka samu tafiyar wasu 'ya'yanta da wasu 'yan uwanta zuwa Taraba, shi kuma suka yi haɗari, kusan mutum uku ko huɗu suka rasu. Shi ma muka tashi daga nan muka je gidan nata muka yi mata wa ta'aziyya. To ita kuma sai gashi ta ɗan yi jinya kwana biyun nan, an kai ta asibiti, Allah ya mata rasuwa ɗazu. Kusan yanzu haka ba a riga an yi jana'izar ta ba. Kusan ya kamata a ce da na biyo na tsaya, to amma na yi waya da ita shugaba na majalisi ya ja Mas'uda cewa ga wani uzuri wanda yake babba, amma a yi ƙoƙari dai ya zama an haƙurantar kafin samu mai in iso. To ganin cewa akwai yar tazara kafin a yi janaza, kuma ana ta ƙoƙarin tsayi da lokaci ba a tsayar ba, amma mun san idan an tsayar za mu ji. To shi yasa na yi gaggawa na taho domin mu gaisa kalma ɗaya biyu mu ɗan isan ma da juna. Ba don haka na so ba, sai don wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. So abin da ake ta yi tun 1 ga wata har zuwa yau ko har zuwa jiya, domin uzuri ya gita ba a yau ba, na tabbatar da cewa ku masu ba da uzuri ne. Kun san ba wai abu ne haka na aka kirkira don ba a so a yi ba, abu ne da ya iya faruwa da kai kai ma. Waccan da babanta ya rasu, abu ne mai sauƙi ne ma ya faru da ni. In ni ne haka za a ɗebo jiki a bar komai ne ma a zo a yi mun wa. Kuma ta'aziyya na daga cikin abin da ke lallashin zuciya. Idan duk imaninka, idan da za ka shiga irin wannan yanayin ba a zo an maka ta'aziyya ba, sai abin ya fi maka zafi, sai kamar an baka da damuwan kai kai kadai. Amma duk wanda ya zo ya yi addu'a, ya yi kalmomi wa masu kyau, sai ka ji yana ta ma cire maka damuwan, yana rage maka damuwar da ke ranka. To duka guda biyun muhimmai ne a wurin mu ƙwarai. Hajiya Mai Sarari Cancangi, ban sani ba, wallahu alam, wata mata fitatta a jihar Kaduna wanda ta ba addinin gudunmuwa irinta. Ita ta ba da addini gudunmuwa ɓangarori da yawa. Farko dai ta yi wa mai gidanta allura, ya ba addini mai gudunmuwa. Cancangi duk abin da ya dinga yi na taimakon addini, Mai Sarari tana daga cikin wanda ta ba da kamasho don ganin an kai ga inda aka kai. An gane? An yi lokacin da duk saukar da za a gayyace ta a garin nan sai ta je, bata ba da ba sai ta ba da 20,000. Tun 20,000 na da daraja, 10,000 tun 10,000 na da daraja, 5,000 tun 5,000 na da daraja. Kuma kar ku manta, an kawo Faki Road, za ga wata makaranta Zahara Academy. A kusan Zahara Academy, in ka baro Faki Road ta nan ka gangaro, za ka je Mangwarori, tana nan a nan gefen Zahara Academy, katuwan makarantar nan kusa da firamare, kusa da firamare. Kaga makarantar ta ce, ita ta gina wannan wa makarantar, ita ta kafa wannan makarantar. Yanzu Zahara Academy karanci a shekaru, da wuya makarantar nan bata kai shekara 20 ba. Ita Zahara Academy Mai Sarari ce ta samar da shi. Ga wannan filin masallacin da ta bayar aka gina, banda sauran gudunmuwa.
Al'amarin Qur'ani da musabakan Qur'ani a jihar Kaduna ta ba da gudunmuwa mai tarin yawa. Dama irin haka ake so, limithli hadha falyamalil amilun. Irin wannan abun ake so kowa ya tashi abin da zai iya yi. Idan ka je gidan Cancangi yanzu, kaga sasanta inda take zaune, in kaga mutanen da ke zaune a sasanta suna da yawa, suna da matuƙar yawa. Ta janyo dangi sosai, ta aje su tare da ita, wasu anan suke rayuwa. Kai wallahi yar uwarta ko zawarci take yi, ta lura can gidan ƴan uwan akwai matsala, sai su ce ki dawo gidana. Ita anan za ta aje ta, anan za ta nema mata wa miji, ta nemo mijinta, lallashe shi, ta bashi haƙuri, ta ci gaba da yi musu gudunmuwa dan dai a zauna a auren, dan dai a zauna. Tana da wannan ɗabi'ar matuƙa, mace ce mai yi wa addini mai aiki. To ta yi nata, kuma ga rayuwa ta mai ta ƙare. Mai gidan ya tafi, ita ma ta tafi. Allah ya haɗa su a gidan rahma. Allah ya haɗa su a gidan rahma. Kurakuransu su duka Allah ya yafe, Allah ya yafe, Allah ya sa aljanna makoma. Ƴaƴansu Allah ya musu albarka, shiryayyu a ciki Allah ya ƙara shiryar da su, wanda suka bauɗe in akwai Allah ka dawo da su kan hanya. Mu ma ina mu tazo Allah ya sa mu cika da imani. Duka rayuwa kenan, ba wani abu da ya wuce wannan. Haka rayuwa take a kullum. Kullum sai ka ji an ce wani ya tafi. Da gata ba gata za ka tafi, da akwai da babu za ka tafi, da ciwo da babu ciwo za a tafi. Saraka mu yi wannan tafiyar tanaji. Abu na biyu, lura da lokaci, za mu yi ƙoƙarin amsa tambayar mu ta ƙarshe domin ƙur'anin mu na ƙarshe. Ba nawa ba ne kuma ba zan kai shi gidana ba, kuma ba wani ɗan uwana da zan ba kyauta. Tunda na ce tambaya ne, to tambaya ce za ta sa a gaji wannan ƙur'ani. Kaka ga an kwana biyu ba a ce komai ba, ina sana da shi. Ban kai gidan kowa ba, yana nan. Sai mai tambaya zai amsa, sai mai amsa tambaya zai ci. To zan yi tambaya, wanda zai ansa sai ya daga hannu. To ta miƙe. Malam gashi a bata. Ta miƙe mana. Ko kina gyaggyare gyaggyare ko hijabin kike ma sai a hankali ne. Na'am. Kin shirya? Jayyid. Tambaya na za ta yi tsauri. Za ta yi mene ta yi? Tsauri. Alkhairi ba haka bane, an gode. Na'am. Wannan tambayan, ana fara aikin haji ne ranar 8 ga watan Zulhijja. Ranar mene? 1, 2, 3, 4, 8 ga watan Zulhijja ake fara aikin haji. Ita ta ce ranar Juma'a. Sai ita kuma 8 ga watan Zulhijja na iya faɗowa Asabar, yana iya faɗowa Lahadi, yana iya faɗowa kowace rana. A bata. Ka'aba. Ana wai ta ce bismillah. Sai Allah ya bada sa'a. Ka'aba. Ka'aba. Ka'abar da muke gani yanzu Ita ce Ka'abar da take tunda? Ita ce Ka'abar da muke gani yanzu da girmanta ɗin nan da komai, ita ce Ka'aba tunda? Na'am? Ita ce. Kuna ji ai? Ta ce Ka'abar da muke gani yanzu ita ce Ka'aba tunda. Mun gode, Allah saka da alkhairi, baki amsa ba. Ka'abar da, aisa Ka'abar da ta fi Ka'abar yanzu girma. An rage ta saboda lokacin da aka rusa ta za a ƙara ginawa don wasu ababe da suka same ta. An nemi a kawo zallan kuɗin halal, sai kuɗin halal ya ƙaranci, sai aka ce ba za a haɗa kuɗin halal da kuɗin haram ba. To sai aka gina da kuɗin halal, sai kuɗin halal ɗin bai kai zuwa asalin yadda girmanta yake ba, sai aka yi ta ta kankance ba ta kai girmanta da ba. No. Tambaya ta gaba, mai ansa ya fito. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗauko matar shi Hajara da Ismail ɗansa, ya kawo su Makka, ya aje su. Lokacin da ya ga kishi zai ɓarke tsakanin Saratu da Hajara, saboda Hajara ta samu haihuwa, Saratu kuma bata samu haihuwa ba. Tambayar da nake shine, da ya aje su a Makka ɗin, ya yi wasu addu'o'i. A addu'o'in akwai wata aya guda ɗaya a Alƙur'ani da yake sanar da Allah, ba don Allah bai sani ba, cewa ya Allah gashi na aje iyalaina a nan don wani dalili. Ko za ki iya karanta mu wannan ayan? Na'am. Na'am, fara. Ci gaba mana. Daure ki ci gaba. Kin sani ko ita ce? Ci gaba. Ko kin riƙe farkon ne baki riƙe ƙarshen ba? To yi mun farkon, amma kowa ya ji farkon. Zo, ba san me yasa wannan baya yi ba. A je shi a nan. Ungo wannan.
Zai motsa ma matsa ma. Yau. Ku sa bakin ki.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد Malam
Gaskiya ne.
Tace rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Barakallahu fik, Allah baki miji na kirki. Haka nake son ƙwaƙwalwa ta dinga caji. Ya kamata ka gane tambayar nan tana da me? Tana da wahala ko tana da girma, amma gashi ta iya me amsa. Wannan ya nuna ko a makarantarsa zakakura ce. Eh, a cikin kuma taron mutane, ai kuma hatta ya sacin wannan ai babban malama ce wannan. To masha Allah, Allah ya samu dace. To shikenan, za mu takaita a nan. Jiya mun yi alkawari za mu nema ma wasu mutane taimako. Haka ne? Sai mu nema yanzu ko? Ko kan mu nema? To sai mu nema yanzu. Kuma za mu yi amfani da wata 500 da ta zo gabana, wadda wata ce ce wasu bayan Allah ne sun ba da 500 suna baran addu'a. Za a yi musu kuma za a sa a cikin wannan neman taimakon. Eh, insha Allah. Saboda haka a nema min taimakon nan don Allah. Na'am, wani yake magana? Don Allah a nema min da sauri. Kai musu wannan.
Jingina ma'aunin neman taimakon.
Don Allah jama'a, wasu bayin Allah ne, lalurarsu gaskiya tana da girma ƙwarai. Wallahi tun farkon Ramadan, goman farko, nake jinjina matsalolinsu. Amma saboda kallon rayuwa da kowa yana da damuwa, na yi ta ɗaga ƙafa. Shugaba tana ta yawan mun magana, na ce za mu samu rana, za mu samu rana. To Allah bai ƙaddara ba, wanda ya sa jiya na ce yau ɗin nan mu samu mu yi abin da za mu iya yi. A waje fa an samu masu bi a waje? Can waje akwai? Aja masa huda a can gefen akwai? Na akwai mai bi? Akwai? To. Da Allah ku taimaka saboda Allah, a taimaka ma bayin Allah nan, ko kuma a yi muku fatan alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku. Addu'a da za a yi maka tafi abin da za ka bayar. A daure a bayar. Jiya na ce ko 20 ko 50 kake da shi ka jefa, samu a ɗan duba damuwarsu, a kacalcala musu, a ba su haƙuri. Ɗan adam ba zai iya maganin damuwar ɗan adam ba, Allah ne kaɗai ke iya maganin damuwar ɗan adam. Allah a yi gaggawa a taimaka, ka dinga ɗaga hannu, a dinga hango ka ana miƙo roba, ka daina jira sai an zo inda kake. Na'am. To, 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 a bayar da Allah. An san ku da taimako, da Allah a bayar. Mala ta haska su suna ba da taimako, ai ta haska su. Duniya ta ga yadda kuke ba Allah taimako, kuke ba ƴan uwanku taimako. Matan aure da Allah ya ba su ikon bayar da taimakonsu, Allah ya zauna da su lafiya gidan aurensu, ya buɗa ma mazajensu. Dattijai iyayenmu da suka bayar, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya mai 'ya'yansu albarka. 'Yan mata da suka bayar, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, waɗanda suka samu masu aurensu, Allah ya sa su zama na kirki, Allah ya sauwaƙe ma iyayensu yadda za a yi auren. Masu lalurori da suka bayar su ma Allah ta'ala ya yi musu damuwarsu. Wanda ya hana, Allah ya sa shi ya bayar. Wanda ya hana, Allah ya sa shi ya bayar. Wanda bayi da shi ne, Allah ka san bayi da shi ne, shi ma Allah ka tausaya mai, ka amsa mai addu'a shi. Wanda kuma yake da shi ya ƙi badawa, yana da shi kuma ya ƙi badawa, kuma ba wata lalura akan kuɗin, balle ya ce ana bi na bashi ne, zan je in biya mai bashi. To wannan ni dai na yi shiru. Ga wasu an kawo, ga wasu nan an kawo. Ku miƙa nan sai a bayar. To Allah ya saka da alkhairi. Za a je a haɗa a game aka samu, a samu a babba su, a sallame su. Suna cikin ku masu bukatocin nan, sun gani an nema musu, su ma an sun sha ruwa su yi muku addu'a. Ku da kuka yi ƙoƙarin ku bayar saboda su, su yi muku addu'a. Na'am, har daga ofishin Malam Sani, Malam Sani ya turo nashi da shi da Malam Bello. Sun ce ya kamata su ma kar wannan goma na ƙarshe ya wuce ba su ba da komai ba. Allah ya samu dace. Insha Allah ganawa. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure ma Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.